Masu sauraro, matasa maza da mata, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamilu Saminu zuwa ciki ke muku sallama da farin cikin da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa. Zango na uku, kashi na 12, wanda aka yi masa taken dogaro da kai. Da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da aka saba a kowane lokaci tare da abokiyar aiki na a cikin shirin ilimi zamantakewa.
Zara'u Nasir.
Zara'u Nasir, kamar da aka saba muna kasancewa tare da ita a cikin shirin ilimi zamantakewa. Matasa, a wannan mako mun yi muku kamun wata jaruma, wata kuma ta fito daga cikin mata kuma ta zamanto mace mai kamar maza, domin kuwa ta shahara fage daban-daban. To da ke dai abin na mata ne kuma tare da abokiyar aiki Zara'u Nasir, bari kawai in mai da ku gare ta domin ku ji kowa muka samu a wannan mako. Zara'u, gare ki.
To masu sauraro, kamar yadda abokin aiki na Kamil ya faɗa, yau mun muku babban kamu na wata mashahuriya. Tabbas Baraka Bashir mashahuriya ce. To Malama Baraka, muna son mu ji shin ya aka kika zama mashahuriya?
Eh to ni dai na fara aikin jarida bayan na kammala karatuna na jami'a, inda na karanci harshen Hausa. A gaskiya ba Hausa na so in karanta ba, na so in zama lawyer. To sai Allah bai nufa na karanci lawyer ba. Na karanci harshen Hausa, inda na fara aiki a Freedom Radio. Daga bisani Muryar Amurka suka ji ni suka kuma ɗauke ni aiki, inda yanzu ina haɗa aiki biyu.
To Malama Baraka Bashir, ko za ki yi wa masu sauraro bayanin akan irin aikin da kike yi guda biyu?
Eh, a Freedom ni reporter ce, ina kawo rahotanni akan muhalli. A Muryar Amurka kuma ni multimedia journalist ce. Ina yi musu aiki a rediyo, ina yi musu a muna da mobile radio, kuma ina yi musu a talabijin. Amma na fi mai da hankali a abubuwan da suka shafi muhalli.
A Baraka Bashir, mai sauraro zai yi mamakin cewar kina aiki da Freedom Radio kuma gashi kina aiki da Muryar Amurka. Ya aka kika sami alaka da ita wacce murya ta Amurka kike aiki da su?
To a lokacin da nake aiki da Freedom Radio, kamar yadda na ce, na fi mai da hankali a abubuwan da suka shafi muhalli. Kuma muhalli yana tafiya da lafiya, to nakan yi rahoto da suka danganci lafiya. Su kuma Muryar Amurka suna bibiyan irin local stations da muke da su a cikin gari. Ta haka suna ta bibiyan rahotannin da nake gabatarwa. Kawai kwatsam wata rana sai na ji waya, aka ce in turo sample ɗin report ina. Daga nan kawai sai suka ɗauke ni. Daman suna neman matashi ko matashiya da suka ƙware a harkar shafukan sadarwa, musamman ma irin blog haka. Blog wani shafi ne da mutum zai dinga rubuta ra'ayinsa ko wani abu da ya ƙware a kai. To ni kuma ina da blog da nake rubutu akan muhalli, matsalolin muhalli a al'ummarmu. To a ta nan suka gani, sai suka nemi in tura musu samfuran wasu daga cikin ayyukana. To da na tura musu a haka dai na tura musu wasu daga cikin ayyukan nawa, suka ɗan auna aunan su, kawai sai suka bani aiki. Sunan blog ɗin nawa Baraka on Environment, da Hausa kuma Baraka da Muhallinta.
To Baraka, abin mamaki shine cewar kin ce kin karanta Hausa a karatunki da kika yi a jami'a, kuma gashi kin zo kin wa gidan rediyon Amurka aiki akan lafiya da kuma muhalli. Ya aka kike iya yin bayani ganin cewa ba fannin ki ke kware a ilimi ba?
To ai jarida yana da ban mamaki. Idan ka sa kanka, ba lallai sai ka karanci lafiya ko kuma jarida, aikin jarida ne zaka iya jarida ba. Ni da na fara aikin jarida, na shiga jarida ne da zumman ko zan yi fassara, ganin cewa na karanci Hausa. To da na fara aiki a hankali hankali, sai na ga na fi mai da hankali akan lafiya da kuma muhalli. Kasancewar a al'ummar mu na ga mutanen mu ba sa son tsaftace muhalli, kuma rashin tsaftace muhallin nan yana kawo naƙasu sosai ga al'ummar mu, musamman misali a damina, idan an ci abu ana zubarwa barkatai, sai ka ga ledojin nan ruwa an samu ambaliyar ruwa ya wanke albarkatun gonanmu da dai sauransu. Kuma wannan ruwan da misali idan an yi ambaliyar ruwa zai iya koro ruwan da bashi da kyau, ruwan da bashi da kyau zai shigo cikin al'umma ya ba mutane cututtuka, misali kamar kwalara ko rashin wanke abinci mai kyau, ga dai abubuwa da dama. A hakan ne dai yau da gobe na lura cewa na fi mai da hankali akan muhalli, har wani abokin aiki na ya bani shawara, me zai hana Baraka ki buɗe blog ɗin nan? Kaman wasa na buɗe blog. Blog kyauta ne, zaka buɗe shi kana sa ra'ayoyinka da wasu abubuwa. Daga bisani sai ce, a Baraka, wannan abin naki fa ya kamata ya fi ƙarfin blog, ki buɗe website, kuɗin da zaki biya ba shi da yawa, $100 ne. A wannan lokacin $100 bai wuci 12,000 zuwa 15,000 ba. Sai na ga, ah, in haka ne me zai hana in buɗe? Na shekarar farko shi ya biya min kyauta. Na buɗe blog ɗin nan, sai wata rana wasu sun zo irin bamu horo na cikin gida a Freedom. Shine training ɗin farko da aka fara sa ni, aka saka ni. Ni kuma mutum ce da tunda na fara wannan blog ɗin, duk wanda yake kusa da ni zan ce, ah, da Allah duba ka gani, ta haka ne zaka gaya mutane ga abin da kake. Na nuna masa ɗan Asalin Jamus ne, sunansa Mr. Yan Libliski. Na nuna masa, na ce, "Kaga abin da nake yi, ba ni shawara." Ya gani ya ta mamaki, ya ce, "Kai, kin burge ni." Ya dan ba ni shawarwari, ya ce ki dinga sa yawan sa hoto. Website sai da hoto ne zaki iya jan hankalin mutane su riƙa ziyarta. Kamar wasa, da ya koma bayan wata ɗaya kawai sai turo min da wani invitation, ya ce za a yi taro na muhalli wanda aka yi a shekara ta 2011 a ƙasar Afirka ta Kudu. Me zai hana na ba da sunanki, ki je ki ga yadda matsalolin muhalli suke, kin ga kya ƙara akan abin da kike yi. Shikenan, sai ga na Afirka ta Kudu a taron muhalli na duniya.
To Malama Baraka, da kika ziyarci wannan taro a Afirka ta Kudu, shin horo kika samu ko kuma a'a basira kika bayar a wajen wannan taron?
To, da na halarci wannan taro ta Majalisar Ɗinkin Duniya, horo na samu a hannu guda. A hannu guda kuma na ga matsalolin muhalli. Na ga wasu ƙasashen da suka ci gaba yadda suke magance matsalolin muhalli, kuma na ga yadda ake zama a yi sulhu. Manyan ƙasashe suna gurɓata muhalli, me za ku yi wa ƙananan ƙasashe? A wannan taro na rawaito, na ba da rahoto abin da yake faruwa daga can Afirka ta Kudu na a nan gida Najeriya, duk abin da ya wakana a iya dai wannan hurumin nawa na ba da rahoto.
To masu sauraro, matasa maza da mata, kuma tare da mu a cikin shirin ilimi zamantakewa. Kuma a wannan mako muna tare da gogagge 'yar jarida Baraka Bashir, wacce ta kware a aikin jarida fannin muhalli da lafiya. To Baraka, bayan wannan ƙasa ta South Africa da kika je taron muhalli, sai kuma ina aka samu damar zuwa sanadiyar wannan ƙoƙari na kirki akan harkar muhalli?
To, bayan South Africa na samu damar zuwa Norway. Norway yana tarayyar Turai. Shi kuma yanda aka yi na samu, kamar yadda na ce, wannan website ɗin nawa ina sa abubuwan muhalli kuma ina sa abubuwan lafiya. To sai na ga wani competition ana neman 'yan jarida da suke ayyukan kimiyya da fasaha. Wala Allah lafiya ne ko muhalli ko ma menene, sai na nema. To da na nema sai na samu nasara. Ni kaɗai ce a Afirka, ragowan sai 'yan Amerika da 'yan Brazil da dai sauransu. Muka je Norway inda muka haɗu da abin da ake kira Nobel Laureates, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a duniya a fannin kimiyya da fasaha. Muka tattauna da su, muka yi hira da su. To shine tafiya ta da na yi na biyu bayan Afirka ta Kudu.
To Baraka, zuwanki South Africa da kuma zuwanki Norway. To irin abin da kuka aiwatar a South Africa shine kuka aiwatar a Norway?
A'a, da bambanci, amma dukkaninsu taro ne. Na South Africa ƙasashe ne suka zo ake tattauna akan muhalli. Wannan kuma na Norway mutanen da suka yi tashe ko suka yi shura a fannin kimiyya da fasaha ne. Na haɗu da manya-manyan mutanen da a mafalki ban taɓa tunanin zan gansu ba. Mutanen da suka yi bincike da duniya ke amfana da wannan bincike, kuma waɗanda aka ba su kyaututtuka. Muka zauna one on one da su, muka yi hira. Na haɗu kuma da shugaban ƙasar Norway ɗin a wannan lokaci, har muke tattaunawa da shi, har yake ce min za su zo Najeriya akan za su ba Najeriya tallafi akan cutar shan inna. Sai nake mamaki, ya ƙasa kamar Norway, ƙaramar ƙasa da adadin al'ummarta ba su wuce mutum miliyan 5 ba, za su zo su taimaka wa Najeriya? Sai yake cewa ai su sun daɗe da ci gaba, kuma suna nema su taimaka wa Najeriya wajen magance matsalar cutar polio wanda har kawo yanzu ba a gama magance ta ba.
To abu mamaki Baraka, da kike bayanin nan da kika je taro da aka yi a Norway na masu bincike akan kimiyya da fasaha. Kuma gashi ke a aikin jarida kin fi kwarewa ne a ɓangaren muhalli da kuma lafiya. Shin ke a wani babi kika je?
To a babin 'yan jarida na je. Ka san duk duniya babu sana'ar da ɗan jarida ba zai iya yi ba. Saboda su waɗannan fitattu a harkar kimiyya da fasaha, idan babu ɗan jarida duniya ba za ta san me suka yi ba. Sai ɗan jarida na nan wajen ne zai bayyana wa duniya ga abin da wannan taro ya kunsa, ko kuma ga abin da wannan fitaccen masani a kimiyya da fasaha ya yi har duniya za ta amfana da shi. To akan haka na je ƙasar Norway.
Wato ki alaƙar ki da muhalli da kuma lafiya ya baki sha'awa kika nemi tafiya wa ƙasar Norway domin yin taro na masu bincike akan kimiyya da fasaha.
Kamar yadda na ce, gasa ne aka saka kuma na gwada, kuma na kasance ni kaɗai ce a Afirka, gaba ɗaya Afirka ni kaɗai na aka zaɓa na tafi. Kaga wannan ai wani abin alfahari ne.
Abin alfahari ne. To kuma da akwai tambayar ma da zan miki, kuma zan zo da ita din ma yanzu.
To ina sauraro.
Ya maganar kamar karramawa, gashi kin fice a ɓangare kaza ɓangare kaza, wakila ta yiwuwa kin samu karramawa kuma a guri daban-daban. Mai sauraro zai so ya ji irin karramawa da kika samu a aikin ki na jarida.
Eh to, misali idan ka ce karramawa, kana nufin wai a tare a bani wani kambi ko me kenan?
Da makamantan haka.
Gaskiya ni tunda na fara aikin na karramawa dai a cikin Najeriya ban taɓa samun wani karramawa a cikin Najeriya ba, sai dai a wajen Najeriya. Kaga bayan zuwa na Norway, na samu damar zuwa ƙasar Amurka.
Inda suka horar da mu akan aikin jarida, suka kuma karrama mu, suka ba mu certificate na fellowship, kuma muka haɗu da manya-manyan mutane.
Wato kin samu karramawa a matakin duniya ne kenan.
Gaskiya a matakin duniya, a ƙasa ta Najeriya kamar ma babu ni.
To Baraka, mai sauraro zai mamaki da kika zaga ƙasashen Turai kuma da wasu ɓangare na Afirka. To bayan wancan ƙasa ta Afirka ta Kudu, a nan nahiyar mu ta Afirka sai kuma ina kika je?
Na je ƙasar Ghana, shi kuma Ghana da na je akan noma na tafi. Kamar yadda na ce muhalli, idan aka ce muhalli ya danganci abubuwa da dama. Noma ya shiga cikin muhalli, lafiya ya shiga cikin muhalli, duk da dai sauransu. To mun je a Ghana, mun je wata cibiya da ake kira IITA, inda muka gana da manoma da su a can Ghana. Matsalar da suke samu, suna noma koko. To akwai wani ƙwaro da yake zuwa ya ci kokon nan da suke nomawa, wanda ya sa noman sai ya dinga ja da baya. Sannan na je Nijar. Nijar kuma na samu wata dama ce haka na irin akwai abin da ake cewa Reporters Without Border, EU ne suke ba da grant. Grant kamar wani kuɗi ne da za su baku ku yi bincike. Muka yi bincike akan 'yan gudun hijira da dai sauransu. To abin da ya kai ni Nijar akan muna samun matsalar, misali 'yan kasuwa idan suna neman visa ba sa samun visa na zuwa China saboda an alakanta su da Nigeria, amma idan aka suka kawo passport din Nijar sai ka ga nan da nan sun samu. To akan haka na je Nijar.
To Baraka, gashi kin yi zagaye a waɗannan 'yan shekaru ke kallon ki da su. Mai sauraro ma zai so ya ji wai kina shekara kika fara aikin jarida?
Eh, gaskiya ni na gama makaranta da wuri. Ina shekara 22 na gama jami'a, na gama bautar ƙasa. To ina gamawa kuma na fara aiki da Freedom Radio.
Wato zuwa daga shekara 22 zuwa yau kina wannan aiki.
Ina da kamar shekaru 8 kenan ina aiki.
Kin samu sauri a ciki?
Kwarai da gaske, gaskiya ni dai alhamdulillah komi na yi shi akan lokaci. Ai duk abin da na gaya maka Kamilu, duka nasarori ne da na samu ta sanadiyar aiki da kuma jajircewa na ganin eh wannan abu da na sa a gaba sai na cimma burina.
Wata babbar nasarar ma'aikaci, kowanne ma'aikaci da ya kware a wani fanni a ƙarshe na so ya zama wani abu. Me yake so ki zama a fannin jarida?
A gaskiya ni ina son, na ɗaya, ina son in ja mata 'yan uwana, musamman matasa. Kamar yadda na fara aiki bani da magana, amma yau da gobe ya wuce gaban wasa. Gashi nan da na sa kaina na cimma burina. A taƙaice ina son in buɗe gidan jarida.
Kina so ke ma ki zama mai mamallaki gidan jarida kenan. To Malama Baraka, jarida kala kala ce. Akwai electronics, akwai print media. Wanda ɓangare kike so ki yi kuma da wani harshe?
In ban da gidajen rediyo, babu abin da matasa suke bi da ya fi online media a yanzu dai. Saboda haka shine dalilin da yasa nake son in ma zan buɗe rediyo, to online radio nake son in buɗe don na ja hankalin matasa kuma na isar da saƙona cikin sauƙi.
To muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan in burinki ya cika kin buɗe online gidan rediyo ɗinki, za mu ƙara gayyato ki ki ƙare mana wato bayani akan irin nasarorin da kika samu. To daga ƙarshe Baraka, wani jan hankali zaki yi wa matasa 'yan uwanki domin su yi ƙoƙari su zama kamar ki?
To abin da zan ce wa matasa 'yan uwana, su zamo masu juriya, masu haƙuri, masu kuma naci. Sai kana da naci ne zaka cimma burinka.
Baraka Bashir kenan, wata matashiyar 'yar jarida kuma da ta samu ƙwarewa a fannin muhalli da kuma lafiya a harkar jarida, kuma ta samu nasarori daban-daban. Fatan da muke, matasa ku tashi ku miƙe ku nemi ilimi a kowane fanni. Kun ga dai Baraka, harkar jarida kamar yadda aka ɗauko ta a ce sai ka karanta mass communication, ba layin ta ba ne, ba ta karanta ba, amma ta mai da kanta ta sa rai za ta yi, a yau ta kware har ma ta samu gayyata a ko'ina. Kuma ta ba mu dama ma wannan shiri naku mai ilmantarwa, wato shahararren shirin ilimi zamantakewa, ma gayyato ta domin ta bayyana mana irin sun ta samu ku ji, don kuma rana ku samu nasara irin tata, mu gayyato ku cikin shirin ilimi zamantakewa. Matasa a tashi a ilimi a kowane fanni, ilimi zamantakewa kuma ilimi hasken rayuwa.
Sunana Baraka Bashir, ina yau matasa 'yan uwana fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da tunawa da Baraka Bashir da kuma sauraron rahotanni na.
Baraka Bashir kenan, muna godiya. Kuma duka-duka a nan za mu sa aya sai wani makon. Masu waren shirin ilimi zamantakewa, za ku yi bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku: Facebook Ilimi Zamantakewa, YouTube Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Haka kuma za ku iya aiko mana saƙon bayyana ra'ayoyinku a adireshinmu na imel a dandalin tallafawa matasa @gmail.com, ko kuma shafinmu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku yi aiko saƙonninku a lambar mu ta WhatsApp 08098438488, wato 0804398438488. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu domin tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa .ning.com.